Shakka, samuwar wasu tsare-tsare a ƙasar mai tarin albarka ya zo da wasu al'amura wanda silar su al'ummu da dama suka tsinci kawunansu a yanayi na matuƙar buƙata. Gidauniyar Qafilatul Mahabba na amfani da wannan dama domin kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi da su yi tanadin kayayyakin masarufi domin tallafawa, agazawa da kuma ciyar da bayin Allah da ke hali na matsananciyar buƙata. Lallai ne ciyarwa a wannan wata mai tarin albarka aiki ne mai girman falala a wajen Allah, domin ya zo a faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya ciyar da mai azumi yayin buɗe baki, to yana da kwatankwacin ladan azuminsa ba tare da komai ya ragu a nasa ladan. Babu shakka, addinin Musulunci addini da ya koyar da ɗabi'u na jin kai, tausayawa da kuma sadar da aminci a zukatan bayin Allah ta hanyar gusar musu da damuwoyinsu. Gidauniyar Qafilatul Mahabba na kira da babban murya ga ɗaukacin waɗanda Allah ya baiwa iko da dama da su yi amfani da wannan lokaci domin sanya hannun jarinsu cikin amfanar al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin hakan garkuwa ce daga dukkanin abin ƙi na azabar lahira. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ceci kanku daga wuta ko da rabin ƙwayar dabino ne, idan kuma hakan bai samu ba, to ku yi da kyakkyawar kalma. Muna roƙon Allah ya bada dama da iko ga dukkanin waɗanda suke da zarafi domin tallafawa da kuma agazawa ga al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin rage musu raɗaɗi. Wannan saƙo ne daga gidauniyar Qafilatul Mahabba a mataki na ƙasa. Wannan gidauniya ta asasu ne ƙarƙashin jagoranci da kulawar Maulamu Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, limamin masallacin ƙasa da.